An gane kuma daga cikin masail wanda suke wani wurin zan iya ce muku da ban mamaki, kuma akwai ɗan nau'in complications da masail da za su kewaye shi. In dai nassi ne za a kalla ƙarara, to wajibi ne ga mamu ya karanta Fatiha. Zahirin nususin da ke babi na da yawa daga cikin al'umma akan haka suka tafi, kamar yadda kuka sani. Imam Bukhari yana da juz'ul qira'a khalf al-imam, Imam Baihaqi ma yana da shi. Amma da yawa masu ganin akwai sauƙi ga mamu ko da bai yi karatun Fatiha ba, suna istidlal da wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Suka ce ayan nan ta sauka ne akan sallah ba akan mujarradin tilawa ba. Saboda haka da umarce ku da insat lokacin sallah. Kaga tafsir ne wanda yake shi ma akwai ihtimalat ko. Sannan na biyu, da me ake riskar ruku'u, ake riskan sallah? Da ruku'u ko da tsayuwa? Idan ya tabbata ana riskar raka'a da ruku'u, wanda da yawa daga cikin sahabbai an naƙalto daga gare su, mun gane kenan karatun Fatiha ba wajiba ba ce. Tun daga shi ba a samu matsewan balantana a karanta ta. Ko wani sashen ta ma ba samu, kuma an samu wannan raka'a. Amma shi ma na tabbatar da cewa ana riskar raka'a da ruku'u da nasi marfu'i, shi ma akwai aiki a ciki. Shi yasa wasu malamai suka tafi akan cewa ana riskar raka'a ne da dole sai an riski wani ba'adin tsayuwa ba da ruku'u ba. To in ka zo liman ya ruku'u baka samu wani ba'adin tsayuwa ba, ba ka da wannan raka'a. Tunda baka samu tsayuwa ballantana ka karanta Fatiha. Idan ka koma kan to da yaushe za a yi saɓanin da aka yi ga masu ganin mamu sai ya karanta Fatiha, to shi ma akwai abin duba. Saboda wasu suna ganin to ai a san da liman yake karatu, in aka ce mamu kowa zai karatu a asirce, to ya masallacin zai zama? Za a samu tashwish ko da a Fatiha ne. Wasu suna ganin cewa a lokacin da yake a asirce ne sallan to ya fi sauƙi, ko an samu tashwishi na Fatiha ne wani lokaci. To amma lokacin da ake karatu a bayyana fa, suka ce lokacin da liman ya gama sai a ɗan saurara kowa ya karanta. Kuma in ya aya ɗaya sai ya tsaya kowa ya karanta aya ɗaya. Kaga ba zai yiwu ba. Karatu liman sanda yake karatu kuma ya kora wancan fa'ansitu ɗin. Mun fahimci wannan? Shi yasa na ce to matsala ce kowanne ka duba sai ka ga nata. Al-aqrab ila sawab shine wajabcin karatun Fatiha ga mamu a inda ya zamanto hakan babu wata cutarwa rajiha. Misali sanda mamu liman yake karatu a asirce, to babu wani mani da mamu zai karatu a karanta Fatiha a zuciyarsa. Sanda liman yake karatu a bayyane, to sai ya amfani da wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, saboda lallai in ya shagaltu da karatun Fatiha hankalinsa zai ɗauki kan abin da liman yake karantawa. Sai ya zamanto ya yi jam'u tsakanin mai fahimtocin guda biyu, inda aiki da ɗaya ya zamanto ya ta'azzara, inda zai yi kuma aiki da saboda kamar yadda na ce nassi ne sarihi, fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Kuma a ranan da manzo Allah ya wannan magana, ai tashwish din ya ji, amma bai ɗauke duka ba, sai ce sai dai Fatiha, fa innahu la salata liman lam yaqra biha. Kenan tashwish saboda karatun Fatiha.